Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi.
Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Tun da kike sallama, kin zauna kin shiru baki ce mu komai ba. Menene ke faruwa?
Ina ƙaunar ka yayana. Ina ƙaunar ka yayana Umar Hashim. Ƙauna mara misaltuwa wacce ban taɓa yi wa ɗan adam ita ba. Ina ji kana yawo a cikin jinin jikina. Ka zama kai ne bangona kuma kai ne jigona a rayuwata.
Dakata Hajara. Wannan wace irin magana yake mara kan gado? Wani lokacin kamar kanki yana kwacewa. Baki san yana da wacce zan aura ba ne?
Wannan wani irin rashin adalci ne haka? Bayyana ƙauna a wurinka tana nufin aure kenan? Ni na ce ka aure ni ne? Ƙaunarka na ce ina yi.
Hajara, na gane take-takenki. Inda yake so ki nufa kenan.
Baka sani ba, amma ina so in faɗa maka har Allah ya tashi duniya, wallahi ba zan daina ƙaunar ka ba. Kuma duk wanda zai faɗa maka haka, a baya na yake, na zo nan ne domin in ganka in ji daɗi. Kuma wallahi kai ma sai ka ƙaunace ni, domin yanzu haka ina tashi wurin mommy zan wuce in je in faɗa mata cewa na faɗa mata kai nake ƙauna.
Ya isa, tsaya. Zauna. Ba na so. Kar ki je ki gaya mata. Ina ganin girmanta da mutuncinta. Ina kallonta tamkar mahaifiyata. Wacce duk dokar da ta ɗora min ba zan yi tsallake ta ba. Don girman Allah na roƙe ki, kar ki gaya mata.
Ka faɗa min kana ƙaunata idan har kana so in janye kudurina akan abin da zan je in gaya wa mommy, ba akan ƙaunarka ba.
Zan yi faɗa miki duk abin da yake so in faɗa miki. Matuƙar ba za ki faɗa ma wadda nake jin shakkar tsallake duk wani umarni da ta bani ba.
To ka ce kana ƙaunata in ji, kuma ni ƙanwarka ce ta har abada.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Tabbas sai na faɗa wa mommy ƙudurina, domin na lura ba za ka taɓa amsawa ta cikin sauƙi ba, sai na biyo maka ta sama.
Ba na so na furta zancen ƙarya a gare ki, saboda ba na so na furta abin da babu shi a cikin zuciyata a kanki.
Ba zan taɓa lamuntar ƙarya ba, kamar yadda ba zan taɓa jure rashin yayana ba. Na daɗe ina so in tabbatar maka da cewa kai ne a zuciyata, amma hakan bai samu dama ba sai yanzu. Amma tunda na ga ba za ka amsa ba, zan je in samu mommy da daddy in faɗa musu. Wataƙila su idan suka maka magana za ka ji. Na barka lafiya.
Hajara. Hajara.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Lare.
Da sidinsa.
Na rantse da Allahn Annabi Muhammadu, duk ran da na fita daga cikin gidan nan sai na kashe mijin babata.
Babanka kenan.
Ka dalla ka fita dalla, ba mahaifina ba ne. Bargon babata ne. Shine silan mutuwan mahaifina, ka gane?
Na gane.
Don haka in na fita daga cikin gidan nan, fansata ta farko akan shi za ta fara. Idan ba sai na tumfayar da shi ba.
Ni ban san batun da zan zama wakilin mutuwarsa ba. Sabida wuta take ruwa cikin zuciyata. Adadinta ya kai tamkar faɗin garin Kano gabaki ɗaya. Na yi mamaki ma kai da ke zaune a kusa da ni, tirinta bai ɗaye maka fata ba.
Kai dalla ka fita, naka ka sani haka. Kai.
Gaskiya ni duk kun dame ni akan zantuttukan ku na banza da na wofi. Ko zantuttuka akan ƙananan laifuka da kuke magana?
Kai tsoho, duk ruwan da ya dake ka shine ruwa, ka gane? Mu ba ruwanmu da wai wani abin da kai, duk wanda ya gan shi a cikin gidan nan laifi yayi aka kawo shi. Don haka hukunci za a yanke ma daidai da yanda za a yanke wa kowa, ka gane? Don haka ci gaba da aikinka.
Ba kowane laifi ne ake haɗa shi da sunan laifi ba, kowanne sunansa daban ne. Wai to duk cikinku da wanda ya taɓa kashe mahaifinsa ko mahaifiyarsa?
Ka ja wannan jarfa an gaya ma irin ta yanzu ce. Ka fita kawai ka ci gaba da aikinka, ko baka ci ba ne tsoho?
Ci gaba da aikinka.
Ni ka san me ma? Haɗa yankin gidan nan ne sai a hankali.
Akwai munafukai sosai.
Allah mu ci gaba da aiki kawai ka manta da su.
An yi wa'annan ba wani abu suke shiryawa ba kuwa. Gaskiya bari in ci shige in ji, saboda sarkin gida ya kamata ya ji wannan hiran.
Kai. Muhammadu Rasulullah.
Kai, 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 tashi mana. Sai wayanka. Baka ji ne?
Ya za?
Allah ka.
A tashi.
A taurin kai ko?
Wahala. Allah kana haɗe min da ta. Allah to ka zo ka ɗauka mana. Ka zo kwaci gasu.
Kai, me haka?
Ko ba yau ba, ko ba yanzu ba, za ka fitar da ni. Dole a fitar da ni, dole a fitar da ni. In na fita waje kuma sai na ƙara aikatawa. A bani abinci na. Wannan zalunci ne. Ko Allah ma bai ce ana na abinci ba. A bani abinci na. Kai ni sel, an ɗauke ni daga sel an kawo ni wani gurin akan ɗan abin da bai kama ba. To gwanda ma wancan mara imanin ma da ya ce min rai da rai akan kai da kana na abinci. Nan ma ai ba guri ba ne. Ka haƙa rami ka binne ni mana. A binne ni! Wallahi akan abinci ko duk ma'aikatan gidan nan sai na murɗe musu wuya. Sai dai in ba zan fita ba. Akan abinci na, idan ba sai na tashi hankalin gidan nan ba, ka ce shege nake, sai dai ba za a bar ni fita ba. Ba abin da ba zan iya ba akan abinci. Kawai daga wani raping, raping. Ni na ɗauka ma wata, me raping? Me raping?
Tilas rai ya yi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25, insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna'i yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan mantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin Tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
‘Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki, ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ga kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki.
Ƙamshi mai daɗi Spice by Mina.
ga abincin iyali.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala, nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII Dasuki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Malam Sale kenan. Jikina ji nake min sanyi. Ji nake kamar an zare min laka. Rashin Umar a cikin ma'aikatan nan ba iya ita kaɗai ya taɓa ba, har cikin zuciyoyinmu.
Gaskiya ne Baɗa Yaji, zama da Umar Hashim rahama ne a gare mu, ba don komai ba, ko don tunasar da mu Allah Subhanahu wa Ta'ala da yake yi a gare mu, da kuma koyar da mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas jiki da jini ba sa gudana yadda ya kamata saboda babu abokin tafiyarsu.
Abin da na lura a cikin ma'aikatan nan, ba iya mu kaɗai muka san Umar baya cikin ma'aikatan nan ba, har da maƙiyansa. Don haka ya kamata mu yi taka tsantsan, mu san irin zaman da za mu yi da su, saboda su ma suna nan suna wani shiri.
Ai dama haka ne. Wallahi duk wanda ya ce tukunyar wani ba ta fasa ba, to tashi shi ma ko ɗumi ba za ta yi ba. Sannan kuma ina so ku san wani abu. In dai maganan gaskiya ake yi, to yanzu ta tabbata cewa Umar Hashim ba shi da gaskiya. Saboda ga yadda sakamakon sa ya kasance a cikin ma'aikatan nan, an kore shi saboda ba shi da ita.
Kai munafikin banza. Kada ka sake ka ƙara gaya mana maganar da za ta sosa mana zuciya. Idan ko ba haka ba, ranka zai matuƙar ɓaci.
Wai kai Jibrin, Har kana da bakin magana a nan wurin? Bayan mu mun riga mun san irin magiya da roƙo da mahaifiyarka ta dinga yi wa Umar Hashim a waya, sannan aka dawo da kai ma'aikata, yanzu ka dawo kai ne zaka zo kana mana murnar tafiyarsa.
Ya ba zan yi murna ba? Ya ba zan yi murna ba, Malam Sale, saboda an kori makina? Ai da ma ramin ƙarya ƙwararre ne. Kuma ina so na gaya muku wani abu. Shi dai jagaban naku ya tafi ko? Kuma kuma kuna hanya, tabbas sai kun bi shi. Mu kuma za mu zauna a cikin ma'aikatan nan mu ci karamu ba babbaka, ma'aikata ta zama tamu. Zainab. Shugaban munafukai ta cikin ma'aikatar Matawalla ta ɓangaren mata. Kin zo na sababbin ma'aikata ne ko? Kike musu sharhi a kaina. Na san dai magana ba za ta wuce haka ba. Abin da ba ku sani ba shine babu yanda za ku yi da ni a cikin wannan ma'aikatar. Na riga da na ci dubu sai ceto. Nan gani nan bari, farantin fafiya. Kai kamun ruwa ne alwala.
Zainab, waye kuma wannan?
Wannan Jibrin kenan. Cikin halin shi dubu ko ɗaya ba ku gani ba. In dai Jibrin ne, ai tunda kun shigo ma'aikatan nan za ku san ko wane ne shi.
Dama wannan shine Jibrin ɗin da ake faɗa?
Yau kin gani da idonki. Kawai ni dai fata na ku yi taka tsantsan da shi, saboda cikin ma'aikatan nan ba wanda bai san mugun halinsa ba. Shi a ko da yaushe ƙiyayyar Umar Hashim tana ƙara ruruwa a zuciyarsa, kuma wannan ƙiyayya ita za ta kashe shi.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya har na ƙaraso ina ta sallama baka san me nake ba?
Yi haƙuri.
Na ga damuwa kan fuskarka. Me yake damunka? Me faru?
Ba komai.
Ban ga ba komai a nan ba. Don Allah ka faɗa min me yake damunka, mijina.
Me yasa kika baro ma'aikata? Baki zauna gurin aikin ki ba.
Wallahi ma'aikatan duta mun wani iri, ko ina duhu nake kallon sa. Ofis ɗinka ne zan zo ma in ganka in ji daɗi. To na san hakan ba zai taɓa faruwa ba, shi yasa na zo nan.
Amma kin yi min alƙawari cewa ko da ni ko ba ni za ki zo na ki aiki a ma'aikata. Me yasa kika saba min alƙawari?
Na rasa da me zan ji, rashin ka ko kuma kewarka. Ka min afuwa, ba zan iya cin wannan jarabawar ba.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Baɗaji, Sale, bai kamata a ce maganganun Jibrin suna ɓata mana rai ba. Abin da ya dame mu shi ya kamata mu tunkara. Kur.
Wallahi Malam Ali, wani lokacin kuna ban mamaki. Idan har Jibrin zai yi magana kuma mai da raddi, ni fa abin da na ɗauki magana daga bakin Jibrin, ni fa da maganar Jibrin da haushin kare duk abu ɗaya ne.
Dole magana ta zama tana da muhimmanci ta nemo. Ga su nan. Magana ɗaya ɗaya suka gaya min, ni kuma na gaya musu goma goma. Ai ga su nan suna jina, ko ku ba haka aka yi ba? Don haka kuma ina so a kiyaye da Allah, kar a sake a ce za a shiga gonata.
Duk wanda ya ce zai shiga layina a cikin ma'aikatan nan, gaskiya za a iya samun matsala. Don haka a kiyaye.
Zainab.
Amin alaikum salam.
Me haɗa ku da Jibrin?
Wallahi Malam Ali, ba abin da na yi masa. Ni tun da ma ya dawo ma'aikatan nan ban gansa ba sai yau. Kawai ya iske matsayi muna magana da su ya hauna da faɗa.
Idan su ba san halinsa ba, ai ke kin san halinsa, me yasa za ki biye masa?
Haka ne Malam Ali, ba abin da na ce masa wallahi, ya yi faɗansa mai isarsa ya kama hanya ya tafi.
Kai ma in banda abinka baɗa yaji, ka fi kowa sanin halin Jibrin ba. Zai iya yin abin da ya fi haka ma.
Haka ne. Za ku iya tafiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To, to.
Ku maza maza.
Kai duka mana.
Kai wannan dama tun ɗazu na taurin kai ne da kai. Tun ɗazu sai magana ake ma.
Ruwa ne. Ruwa kuma. Ruwa ka sha. Tuba aikin ka. Ta can ka juye sa ka ce. Eh? Ruwa a nan? Je mana. Ka kwashe ka je can ka tara ga ka tara mana. Ruwa ka zo sha a nan wajen? Ruwa a kawo ka sha, to kai abu ne ya dame ka.
Me kake kallo kai kuma? Dama na fuskance ka taurin kai ne da kai. Tun ɗazu ake ma magana.
Je mana.
Ci gaba mana.
Tilasirin yayi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba.
Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai namba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Anti, don Allah buɗe mun hotspot ɗin, data na ta ƙare.
Kinga, ki ƙyale ta tunda mun riga mun san bakin zaren.
Me kake nufi, Umar?
Kinga, shiga App Store yanzu nan ki searching Yalwa Data Sub, zaki samu biyan buƙatar ki.
Amma Umar, ya aka ka gano sirrina?
Tuntuni mu ma muka san wannan, shiru muka yi muka barki kina ta yi.
To Zainab, sai ki shiga ki download.
Gashi kuwa?
Da Yalwa Data za ku iya biyan kuɗin kowane bil.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko manhajar Yalwa Data Sub domin kuma ku amfana da ita. Ina 'yan makaranta, za ku iya zuwa ku je ku siya pin a manhajar Yalwa Data Sub kamar irin su JAMB, WAEC and NECO.
Muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi, katin waya, cables ɗinku na kallo, kuɗin ruwa da kuɗin wuta, duk za ku iya biya a manhajar Yalwa Data Sub. Da zuwan Yalwa Data Sub, matsalar data ta ƙare.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narku.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida, da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗaga darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita, tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turaruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo. Turaren Zahidi, turaren Zahidi, turare ne na kecere ne.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Mamana, lafiya na ga kin taho cikin sauri kamar wadda ta gamu?
Amma Daddy, shin da gaske ne ka kori Umar Hashim daga aiki?
Da gaske ne.
Ke Hajara.
Da gaske ne na kore shi. Kin ji ko? Daga yanzu ke ce shugaban kamfanin. Gobe ina so ki je ki fara aiki a ofis ɗin.
Amma Daddy.
Kin ga, umarni ne wannan da baki, ba shawara nake nema a gurin ki ba. Kin ji ko? Abin da na faɗa shi za a yi. Je ki.
Wannan hukuncin ya yi tsauri. Ɗanmu ne fa. Mu da muke buƙatarsa a kusa da mu, amma kana ƙoƙarin yakice shi daga jikinmu. Kada ka manta fa, shi magajin duk wata ma'aikata taka ce. Amma saboda wannan abun ana ta mai wannan hukuncin.
Matsayin shi a wurina daban, matsayin shi kuma a ma'aikata daban. Wannan hukunci na riga na yanki kuma ba zan dawo da shi ba. Sannan maganar kasancewar shi ɗanmu, na gama shirina, goben Allah ya kai mu za mu je gurin malam a gagarai.
Bai kamata ki yanke wannan hukuncin ba, wanda kuma kin san yin hakan zai iya ɓata min rai. Na san kuma ba za ki so abin da zai ɓata min rai ba.
Babu ko ɗaya daga ciki. Farin cikinka shine farin cikina.
Na so a ce kin cika alƙawarin da kika ɗauka akan zama akan aikin ma'aikata. Ki jajirce akan aikinki, ki ɗauka kamar ina kusa da ki. Wannan shine na fata da gare ki, amma ba wannan hukuncin da kika ɗauka ba.
Abin tabbas yana da ciwo a cikin zuciyata, kasancewa kai kaɗai ne ƙwarin gwiwata. Amma zan yi hakan ko don farin cikinka. Amma don Allah ka dawo, saboda zuciyata za ta iya yin rauni kasancewa ta mace.
Allah yana tare da ke da duk ma'aikatan da suke cikin wannan ma'aikatar gaba ɗaya. Kuma ina ji a raina, ko da Umar Hashim ko babu Umar Hashim, wannan ma'aikatar ba za ta taɓa durƙushewa ba. Musamman idan na tana matata wadda nake ƙauna tana cikin wannan ma'aikatar. Ina ji tamkar ni ne a cikin wannan ma'aikatar, domin ke ce rayuwata.
Kamar yadda ni ma kai ne rayuwata?
Nana, me ya dawo da ke?
Ki yi haƙuri Karima. Ni babu faɗa ko gaba tsakanina da ke, sannan kuma babu yaƙi a tsakanina da ke. Abu na ɗaya na sani, ni zan iya haƙurin zama da ke. Shin ke za ki iya haƙurin zama da ni a matsayin matarsa?
Da gaske ne na kore shi. Kin ji ko? Daga yanzu ke ce shugaban kamfanin. Gobe ina so ki je ki fara aiki a ofis.
Amma Daddy.
Kin ga, umarni ne wannan da baki, ba shawara nake nema a gurin ki ba. Kin ji ko?
Wallahi barin garin nan zan yi. In ma kai ba za ka tafi ba, ni zan tafi in sama ma kaina lafiya.
Me yasa Aisha? Saboda me za ki tafi?
Me yasa za a takura min sai an min auren dole? Ba za a barin auri wanda nake so ba. Baka san irin tirsasawa da ake yi wa yara a ce sai an musu auren dole shi yasa suke bijirewa iyayensu su shiga duniya ba? Saboda haka gara ma in tafi, kowa ma ya daina ganina.
Aisha, idan ma kin tafi, abin da nake so in gaya miki nan. Idan ma kin tafi can inda kika je, idan har iyayenki hankalinsu ba a kwance yake ba, ba za ki taɓa samun abin da ke nema ba, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Kuma su a nan za ki bar su cikin tunani da baƙin ciki rashinki. Don haka
Tabbas abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ina ji abin da zai fi alkhairi ki haƙuri. Mu zauna mu ci gaba da yaƙin da muke yi akan soyayyarmu. Allah zai kawo mana mafita.
In dai haka ne, ya zama dole iyaye su bar 'ya'yansu su dinga auren wanda suke so saboda su zauna lafiya.
Gaskiya ne, amma abin da ya fi haƙurin dai da na ce mu yi, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. In Allah yarda komai zai zama tarihi, ki yi haƙuri.
Me ya faru, ogana?
Rana ne ya ɓaci, Samira. Zuciyata ce ta fusata. Sauran kiris mu dambaci da mutanen nan, musamman ma baɗa yaji, don na san da yanzu na kakkarya shi a cikin ma'aikatan nan.
Me ya faru, ogana? Shi ma baɗa yaji har ya kai da karan da zai yi cara a gabanka?
Ki ma dai kya faɗa, Samira. Wai yana wasu maganganu cewa wai mu ne wai makiyan Umar Hashim a cikin ma'aikatan nan, wai kuma mu ne 'yan hasadan Umar Hashim a cikin ma'aikatan nan. Ke ki ji.
Lalle ma baɗa yaji. Yanzu shi ma baɗa yaji har ya kai ya zo ya yi wannan maganganun banzan a gabanka, ogana? Dama ni sauran bana ta su, amma oga, me yasa baka ɗaga hannu ka wanke shi da mari kamar yadda kai wa Umar Hashim a baya ba?
Ina sana, Samira, ina sana ƙyale shi kawai na yi, saboda kar a ce daga dawowar ma'aikata na fara ta da husuma ta ɓangare na, tunda dama kin san ba ƙauna ta ake ba. Amma na masa kashedi, na mai gargaɗi na ƙarshe mai ƙarfi mai girma. Idan ya saki ya ƙara shiga sabgata a cikin ma'aikatan nan, na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Kuma na gaya musu cewa Umar Hashim ne shine Allah rantsuwarsu ko? To ya tafi, ya bar ma'aikatan nan, kuma na tabbatar musu cewa ba zai dawo ba har abada.
Ya ma za in bashi ya auri wacce ta gama yawace yawace a matsayin kishiyata? Wallahi ko da zan barka ka haɗa ni da wata, wallahi ke baki isa ki same shi ba.
To lallai ko za a yi ta ta ƙare. Da na baki zaɓi ne mai sauƙi wanda zai taimake ki. Amma tun da kika ce haka, to ki zuba ido za ki gani.
Babu abin da zan gani, babu abin da zai faru, wallahi babu abin da zan gani sai alkhairi, kuma shi ne a tare da ni.
A kanka babu abin da ba zan iya yi ba. A kan soyayyarka babu wanda ba zan iya gwabzawa da shi ba. Ke kuma Karima, biki ƙarya ba, a da bana jin magana. A sanadin shi na shiryu na zama ta gari. Karima, wallahi in dai kina son rayuwa da shi, to dole sai dai ya aure mu. Idan kuma ba haka ba, kika sake kika kauce ma sharaɗina, to bara na miki rantsuwan nan, wallahi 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 ɗaya daga cikin mu sai ya rasa ran shi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau bai sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku.
Za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.